Wannan ya ce, "Salam abokina, barka dai, don Allah ba mu tarihin Nijar." Babbar magana. Wato ai abokina, ita Nijar ta musamman ce a cikin ƙasashen duniya baki ɗaya. Na farko dai al'ummar Nijar, ma'ana mutanen ƙasar, suna da zuciyar zinare, ma'ana farar zuciya, ba ƙyashi, ba hassada, babu mugunta a cikin zuciyoyinsu. Mutane ne mutanen kirki. Sannan kuma suna da ci gaba sosai ta fuskar kiwon lafiya, ma'ana asibitoci, harkar magani. Sannan suna da tsaro sosai fiye da tunanin mai tunani, suna da ƙarfin soji. Sannan kuma babu cin hanci mai yawa a Nijar kamar sauran ƙasashe gaskiya. Wannan shine. Sannan kuma suna inganta ilimi yanzu haka, musamman zaka ko ina akwai école école, kuma suna sa mushe mushe a cikin école ɗinsu wanda yake waɗanda za su karantar sosai. Sannan kuma bugu da ƙari, Nijar tana da arziki fiye da tunanin mai tunani, don tana da uranium, tana da zinare da dai sauransu, don jadib-jadin da suke suna da yawa. Sai dai me kuma magana ta gaskiya, Faransa ta zo ta yi musu mulkin mallaka wanda ta ƙi ba su dama domin su samu damar haƙo wannan zinare da kansu. Inda sun samu dama na haƙo waɗannan ma'adanan da kansu, to da ina mai tabbatar muku samun ƙasa mai arziki kamar Nijar zai yi wuya sosai. Kuma da a ce Nijar ta samu damar haƙo wannan arzikin, to da babu wani ɗan ƙasa wanda zai ji daɗi kamar Nijar. Don ko a yanzu duk wani taimako da ake buƙata shugabannin ƙasar Nijar suna yi. In ka ɗauki lokacin damana, lokacin da abinci yake tsada ko a da, to akan samu wasu ƙungiyoyi musamman na gwamnati ne, amma za su je su sai da akwai wani abinci da ake sayarwa kama daga dawa, masara da dai sauransu, wanda ake sa masa farashi ƙasa da farashin kasuwa sosai. Kuma za a sa ƙa'ida, ba za a iya saidawa mutum ƙasa da kaza ba, sama da kaza ba, saboda kar ma ya je ya siyar wannan, ma'ana na talakawa ne, kuma kowannen taimakon yana iya samun kowa. Haka lokacin sanyi, zafi kai, za ka ga an zo an rarraba sange, maganin sanyi da magunguna da dai sauransu. Kai duk wani taimako zai iso daga birni har talaka, har waɗanda suke riga suna samun wannan taimakon. Wannan garantin ne. Kuma yanzu haka a rigage kansu ana nan za ka ga an yi famfo, an yi musu makarantu da dai sauransu. Da haka Nijar in ta samu ci gaba, ina mai tabbatar maka da talaka da mai kuɗi kowa sai ya huta, kowa sai ya ji daɗi. Kuma insha Allah muna fatan wannan ya kusa zuwa, don tun da muka samu shugaba na gari, an kori dai Faransa insha Allah yanzu. Allah ya samu dace. Sai dai abu ɗaya wanda bai mun ba a Nijar gaskiya kenan shine kokowa da ake yi, ana ɓannatar da kuɗin gwamnati a nan wajen. Sannan kuma a fuskar addini wannan kokowar haramun ce, domin ƴan kokowar nan zaka samu sun yi wani, wannan ya sa guru, wannan ya sa laya, wannan ya je wajen boka, wannan ya zo, wannan gaskiya bai mun ba, magana ta gaskiya shine. Amma kuma shine shahararren wasan da ake yi a Nijar shine. Wannan takaitacce bayani kenan a Nijar. Allah ya ɗaga Nijar, kuma ni ma haifaffen Nijar ne insha Allah, ni ɗan Nijar ne.